To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na sakonnin da masoya na duniya, wato na sassa na duniya suke aikowa, suke aiko mana da kuma aiko 'yan dambe. Wato musu ba wannan karo, ko in ce wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 shekara ta 2023. Ka san kamar yadda na gaya maka, muna da masoya a duniya.
Gaskiya ne.
Kuma ba ma so mu gajiyar da masoya ne. Shi yasa wani sa'in sai mu dan tara sakonnin. In aka ce ko da yaushe duk wanda ya aiko da sako, daga an aiko da sako za mu zo mu sanar, to abin sai muke ganin kamar masoya za su gaci. To amma sai muka fidda hikima cewa to idan abin ya dan taru kamar uku, huɗu zuwa biyar, sai mu isar da sako, sai a isar da saboda masoya, saboda
Sai a zo a isar da sako saboda su kansu waɗanda suka bayar su tabbatar da saƙon su ya je inda suka bayar da shi.
Saƙon su ya je. Gaskiya ne. To ka san kamar yadda na gaya maka, muna da masoya wurare daban-daban a duniyan nan, gida Najeriya da wajen Najeriya, irin su Nijar da Libya da Ghana da Togo da dai wurare daban, da har irin ƙasashen irin su America da su Ingila da sauransu.
Gaskiya ne wannan.
Muna da masoyan da suke aiko mana da sako daga wurare daban-daban.
Gaskiya ne.
Gida Najeriya kuma irin su Katsina, Sokoto, birnin Kebbi, duka muna da masoya ga su nan daban-daban. To Alhaji Musbahu, za mu fara wato da wani sako na wanda yake shi sako ne mai ban al'ajabi, shine saƙon Alhaji Anas Kowa Ya Bi. Wani Alhaji Anas Kowa Ya Bi Jamus ne shi.
Na'am.
Dan amutin Jamus. Jamus ne na gani kashe ni. Kuma kwanaki har na zo na sha'afa kwanaki da ya aiko da sako, sai na ce sai ban faɗi asalin sunan ba. Sai na ce Anas, sai na ce kawai, ban ma ce kowa ya buɗin ba, na faɗi wani suna dai daban wanda yake ba wai asalin sunansa na faɗa ba. To asalin sunan dai shine Alhaji Anas Kowa Ya Bi.
Gaskiya ne. Na'am.
Dan na ga dan jihar Kebbi ne, aboki ne ga Alhaji Sani Mai Royal.
To Aliyu Mama, abin da ya bani mamaki, na ji ka ce Alhaji Anas Kowa Ya Bi kuma dan jihar Kebbi ne, kuma na ji ka ce Jamus ne.
Eh, Jamus ne.
Eh, to ko ana samu dama da yawa a jihar Kebbi kaga mutum yan jihar Kebbi wanda su Jamus ne ba gura maɗa ba.
Jamus ne. Ana samun Jamus, ana samu. Kwarai kuwa, Jamus.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato masoyi ne gaskiya sosai. Kwanaki ma ya aiko da shi Raba Bakon Ebola naira 5,000. Ya aiko da naira 13,000, ya ce a ba Raba Bakon Ebola naira 5,000, ni in ɗauki naira 3,000, a ba wata Mamman naira 5,000.
Na'am.
To amma kamar yadda ila ɗazu kaji mun yi waya da Autan Mamman.
Eh, ina ji kana waya da shi A wannan lokaci.
Shi Autan Mamman. A irin yadda shi Autan Mamman yake da masoya a duniyan nan, a ce an baka sako ka ce kai ba za ka fira ba. Musu ba irin wannan sako, idan ba mu fira da dan wanda aka ba sako ba, ya za a yi wanda ya ba da saƙon ya san cewa an ba da?
Gaskiya ne. Ko da shi wanda ya bayar ya ce a bayar, mun san yadda, amma mu farin cikin mu idan mun bayar wasu su gani su ma su ce su ji daɗi, su ma su ce sun ba wa ne.
Kwarai kuwa. Duk wanda kamar irin kalaman da shi Autan Mamman yake cewa wai in dai mutum dan Allah ya ba da a bashi, to ai duk wanda ya ba da din dan Allah ya ba da.
To.
Idan ba dan Allah ka ba mutum ba, ya za a baka san mutum ba, baka ga mutum ido da ido ba?
Eh, ka turo da abu
Wani ma baka taba ganin sa ba, sai dai ka gan shi a bidiyo ko kuma ka turo abu a bashi, kuma ka ce ba dan Allah ba. Ai duk wanda kaga ya ba da abu a ba wani, a ba dan dambe ko mu kanmu, wani fa Musbahu a yanar gizo kawai ke ganin mu, amma sai ya turo sako a ba mu. Ai magana ka ce ma wai ba dan Allah ba ko kuma kaza dan Allah, wani ma ba ta tashi ba.
Gaskiya ne. Ko kaɗan ma.
Ko ba To shi wani Alhaji Anas Kowa Ya Budin Jamus ne, kuma aboki ne ga Alhaji Sani Miro, Alhaji Sani Miro wanda nake maka gurma dan nan.
Ko kaɗan ma, ko kaɗan ma. Na'am na'am na'am.
To ya ce ba wata Mamman, wata Mamman ya ce shi ba zai fira ba. Shi wannan ban Allah sai ya ce to ni in yi amfani da wannan kuɗi din. Shi Alhaji Anas Kowa Ya Bi. Alhaji Anas, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani masoyi shi ma, Alhaji Musbahu.
Na'am.
Ana ce masa Alhaji Rabilu.
Alhaji Rabilu, na'am.
Alhaji Rabilu mazaunin Nijar ne. Dan asalin Nijar ne.
Na'am.
Amma mazaunin Libya. Shi ba wai ya aiko da sako ba ne.
Na'am.
Ba wai ya aiko da sako ba ne, amma ya yi mana fata na alkhairi, ya ce shi ma saƙon sa na nan zuwa.
Na'am na'am na'am. Gaskiya ne.
Alhaji Rabilu ya ce saƙon sa na nan zuwa, yana jin daɗin irin shirye-shiryen da muke yi.
A to ba abin da za mu ce sai dai mu ta godiya.
Kuma abin yana burge shi.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
To me zaka ce da Alhaji Rabilu?
To Ali Muhammad, ala kulli halin alhamdulillah, kullum cikin godiya muke da kuma masoyanmu wanda suke faɗin duniya gabaki ɗaya.
Gaskiya kuna mana ƙoƙari sosai bayan mu kanmu da inda kuke wahala da 'yan dambe da makaɗa da mu kanmu kuke cewa wane gashi gashi gashi. Yanzu kaga kamar wayannan bayan Allah da suka ba da sako, kafin ma in zo ɓangare na nima wayanda suka bayar, in ka gama karanto naka nima zan karanto a cikin wannan dan kankanin lokacin wanda mutane suka bayar. Mu ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah isaka da alkhairi, Allah ya ƙara masa arzikinsa.
Alhaji wannan bawan Allah Alhaji Anas kowa ya budin nan masu ba ka san ila a gaban ka ne waya da shi a wata Mamman.
Ok, shine wanda kai waya na shi Alhaji Anas kowa ya bi?
Eh, da saƙon Ya ce ma idan Autan Mamman din ya ce bayan ya ce riƙe wannan kuɗi 5,000, ya ce amma idan Autan Mamman din ma zai sake yin firan in gaya masa cewa to zai aiko a ƙara bawa Autan Mamman din.
Tabbas tabbas. Na'am.
Shi ba wai yayi dan wani abu ba ne, a'a, saboda duniya ta san cewa lallai Autan Mamman din yana nan, kuma duniya ta san cewa in ba shi ma kila ba shi ba wani zai iya taimaka masa.
Yaron yana nan gaskiya ne, eh, ba wai abun nan ba. Na'am. Kuma Ali Muhammad wani daɗin daɗawa.
Eh.
Shi masoyi kamar inda yake kaga ya daɗe baya ganin Autan Mamman.
Eh.
Kuma yana so ya ga duniya ta ji, ya ji muryarsa, ko kuma in ce duniya ma ta ji muryarsa a san cewa gwaninsu yana nan.
Eh.
To shine ina ji suka nemi cewa su gan shi a duniya ko su ji ana yanzu ba a jin motsin Autan Mamman, su ga an gan shi shine ransu zai daɗi.
Eh. Zai daɗi.
To kuma shine dai Allah ya sa abin da ya samu.
Musamman jamawa dai kaga suna son su ji murya Autan Mamman.
Na gaskiya ne.
To amma rashin jin muryarsa din kuma shi ba mu dai san kila ko nasa tunanin ba da yasa baya son ya magana ko menene ya faru. Eh, ban ba dai san dalili. Na so a ce ma akwai recording din a kusa da na sa wa duniya ta ji wurin recording din da muka yi da shi. To amma babu matsala dai da dai ba wani abu ne wanda za a ce sai an ta yada shi ba. Amma dai Autan Mamman saƙon Alhaji Anas ya ishe shi, amma ya ce shi ba zai yi interview ba. To Alhaji Musbahu, ga wani bawan Allah.
Na'am.
Wannan bawan Allah yaro ne matashi.
Eh.
Shi saboda soyayyar Jamus ma dan Alhaji ana ce masa Mustapha Adam.
Na'am.
Saboda soyayyar Jamus shi kaddara ma ake ce masa a can Libya. Kaddara Autan Dan Bunza ake kiransa.
Ok, ya ma zama kaddara Autan Dan Bunza.
Ka zama kaddara Autan Dan Bunza.
A lalle lalle wannan, eh, lalle Jamus din ne ma.
Saboda soyayyar Jamus kaddara Autan Dan Bunza ake kiransa.
To
Saboda asalin soyayya.
kawai shi saboda san Jamus din da yake.
Eh, wallahi ya ce kaddara ma yake ce kaddara ake kiransa.
Eh, ya zama kaddara shi a can.
Sunansa Mustapha Adam, dan asalin jihar Yobe ne amma mazaunin Libya.
Eh, amma mazaunin A alhamdulillah, gaskiya ne.
Ya aiko da kuɗi, da farko ya aiko mu da naira 20,000. Sannan ya ƙara aiko da 7,000.
Na'am.
Ya ce in baka naira 2,000.
To godiya nake.
Ya ce in bawa Lagada naira 2,000.
Eh. To a
Ya ce a bawa Alin Ali naira 2,000.
Ta. Kai kai kai, a Allah saka mata da alkhairi, wannan gaskiya yayi cikakke cikakken.
Kaga wannan Alhaji Mustapha Adam dan asalin jihar Yobe mazaunin Libya.
Na'am.
Yaro ne ƙarami fa.
Eh.
Sannan daga saboda shi soyayyar Jamus ma cewa kaddara ake kiransa.
A lallai gaskiya ya nuna cikakken cikakken Jamus din ne.
Kaddara Autan Dan Bunza. To Mustapha, saƙonka in Allah zai isa su waɗannan bayan Allah duka za su zo ajan ɗan Alin ɗan Shago. In Allah da duk saƙon da saƙon Allah da zaka bayan ajan nan na Rabe za su zo ajan ɗan Ali wanda za a sa in Allah da kuma saƙon kan Allah da zaka gan su, kowa saƙon ka zai isa hannu da hannu, zaka ga saƙon da ka duk kace a ba saƙo zaka ga an ba shi saƙon sa in Allah da alfarma annabi Muhammadu.
Yauwa, wanda za a yi in Allah kai mu bayan wannan ajin kenan za a hannunsa, gaskiya ne.
To me zaka ce wa da shi Mustapha Adam?
To Mustapha dai a muna godiya, muna godiya, muna godiya, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki. Da su kansu 'yan damban ma kafin ma su karɓa su ma muna taya su godiya da abin da kuke mana masoyanmu. Gaskiya muna jin daɗi fa. Da yawa wallahi Bilal Zira Manu idan muka kuka ce gashi a ba ɗan damba ba ma mu kanmu ɗin ba, baka ji daɗin da muke ji ba. Saboda me? Saboda za muna tunawa da wani abu. Wannan abun da guda ɗaya akan harkar wannan wasan gargajiya, Aliyu Muhammad. Na cewa ya za a yi wannan wasan mu ne, al'adar mu ce.
Haka.
Ya za a yi mu ɗabbaga wannan wasan duk duniya wanda ma ba sa sha'awarsa zo su sha'awarsa. Muna da ƙoƙarin san abin a ranmu. Mu faɗa nan, mu shiga nan, mu yi nan saboda ta ƙoƙarin. To kuma kuna ƙara mana ƙarfi, wallahi muna jin daɗi fa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda in ma ba mu fito mun faɗa ba, mu alhamdulillah a zuciyarmu ko da yaushe kuka yi wallahi muna jin daɗi. Kuma Allah saka muku da alkhairi da kyauta da kuke mana. Ku turo ku ce a ba mu, a ba ƴan damba, a ba makaɗa, a ba waye, to mune muku fatan alkhairi fiye da inda ba kwa zato.
Eh, Mustapha Adam, lalle mun san kai masoyinmu ne na hakika, kuma ka ce kai har ma daga sai da ya ce ma shi yaro ne fa, kan ɗauka shi wani babba ne. Ya ce shi yaro ne amma Jamus ne shi na hakika.
Eh,
Ya ce Mustapha Adam ya ce wallahi ko ɗan ƙaramin yaro ya ga an buge a Jamus rana baya iya bacci.
gaskiya ne. Eh, To a lalle wannan ya cika.
Ya ce baya iya bacci saboda asalin soyayyar da yake wa Jamus.
Kai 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 kai.
To kaga ai wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa Allah ya saka alkhairi.
A wannan ba za a sa ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mustapha Adam, mun gode, Allah saka alkhairi, kuma saƙon kan Allah da zai isa ga sauran waɗanda duk kace a bawan Allah za a ba su alfarma annabi Muhammadu.
Sauran wanda aka bawa. Gaskiya ne, gaskiya ne, insha Allah rabi.
Mustapha Adam, muna godiya, dan asalin jihar Yobe, mazaunin Libya. Allah saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara dukiya albarka, Allah ya sa abin da ka je nema Libya Allah ya baka, Allah kuma ya ɗaukaka zuri'a, Allah kuma ya sa a rabu da iyaye lafiya.
Amin, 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 amin dai shine babban abin addu'a.
To musu ba bara in baka kai ma mintuna ko biyu ko uku, kai kuma ka faɗi naka saƙon.
To alhamdulillahi, gaskiya ne Ali Muhammad, da godiya mai yawa da wannan program da muke yi a wannan lokaci har ila yau dai kamar yadda muke faɗa dai muna tare da ni da Ali Muhammad a wannan guri da muke program da kuma ɗaya abokinmu a Ali Tamuneto shi ma wanda yake kula da kyamarorinmu, muna tare da shi a wannan guri. To alhamdulillahi ba abin da za mu ce da wannan kyaututtuka da kuke mana. Ali Muhammad, a ɓangare na a farko akwai wani bawan Allah wanda ba zan manta ba wanda yake da suna mai 'yan dambe mai 'yan solo. Wannan mai 'yan dambe mai 'yan solo ya ɗau ₦2,000 ya ba mu, ya ce in ɗauki ₦1,000 in baka ₦1,000.
Kai, muna godiya mai inda mai yan solo.
Mai 'yan dambe mai 'yan solo da wannan ƙoƙari da ya yi. Sannan a jiya akwai wani bawan Allah shi kuma wanda shi ma jiya masu kallo in ba ku manta ba na akwai wanda ya bawa a Bahagon Alkawaji kyauta wanda shi ma ya ɗau ₦6,000, sunansa Alhaji Lawali. Ya ce a ba a Bahagon Alkawaji ₦6,000 kuma sako ya je hannun Bahagon Alkawaji. Sannan ya ce a ba wa su Wazirin ₦2,000 su ma jiya alhamdulillah sako ya ji hannunsu.
Gaskiya ne, to Allah ya saka musu alkhairi.
Saboda haka wa'annan mutane Ali Muhammad ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma kai ma kanka wanda jinjina za ka yi musu da wannan ƙoƙari da suke.
To bara in fara da shi mai yan dambe mai yan solo.
Na'am.
Mai yan dambe mai yan solo za mu iya cewa to Allah ya saka maka da alkhairi, abin da kake nema Allah ya baka, kuma mun san ita kyauta Musbahu ba ta kaɗan ba ta yawa.
Gaskiya ne.
Idan yau mutum ya ɗauki ₦5 ya baka, lalle ya nuna masoyinka ne shi.
Gaskiya ne.
Idan ya ɗauki ₦1 ya baka, ya nuna masoyinka ne shi. Kai kuma bai baka komai ba Musbahu, in dai yana nuna maka soyayyarsa a zuciya, yana maka addu'a, to wallahi masoyinka ne.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa. Addu'a, na'am. Addu'a. Gaskiya ne.
Da haka irin soyayya da kuke nuna mana muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mai yan dambe mai yan solo muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan sako da ka aiko mana, kuma waɗanda ka aiko wa sako, wanda ya aiko su labaran da shi Bahagon Alkawa da sako, kai don su kansu yan damben da kuke ba su fa ta hanyar mu kuke ba su, to muna jin daɗi, kuma su ma suna jin daɗi musu bawo, domin da ba sa jin daɗi da ai ba za ka ga muna bidiyo da su ba haka.
Bagon Alkawaji. Gaskiya ne. Wallahi kuwa. Sosai ma. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka suna jin daɗin irin saƙonan da kuke aiko musu, suna jin daɗi fiye da yadda kuke tsammani. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku abin da kuke nema.
Saboda har so suke su gan mu ma mun fito mun ce na zo, sai su ce a kai maybe sako ya zo.
Eh.
To duk wannan ai raha ai dariya da su muna jin daɗi sosai da wannan abu. Ali Muhammad, wannan ƙoƙari da mutane suke yi da yawa kuma alhamdulillah wasu wanda suke ganin cewa ma mu ba mu da amfani. Kuma mutane su waɗanda suke yi dan Allah kuma suke kokartawa akan harkar wasan gargajiya su sun ga muna da amfani. To don haka me za mu cewa Allah sai godiya.
Alhaji Musba, akwai ɗazu da wani bawan Allah da ya kira ni a waya.
Na'am.
Ana ce masa Alhaji Kamilu Koko. Babban aminin Rara ne. Ai zaka ga mawaƙi ne, ka san shi ai.
Na'am, na'am, na'am.
Alhaji Kamilu Koko.
Eh, ina jin shi sosai ma.
Babban aminin Rara ne.
Eh.
Ya kira ni ɗazu ta waya. Ya yi min nasiha ta wani gyararraki da yake so in dinga yi a channel ɗin. Ya ce duk abin da na sa a channel ɗina sai ya kalla.
Sai ya gani, gaskiya ne.
Ya ce baya tashi sai ya je kwanciya cikin dare zai kalla.
Na'am.
Ya yi min wasu gyararraki, ya ce ga abin da dinga yi, ga abin da dinga yi, ya ce nace na kuma na ɗauka, nace insha Allah rabi Alhaji Kamilu Koko, da mu haka muke son masoya su dinga ba mu shawarwari, shi yasa muke sa lambobin wayoyin mu.
Yawwa, yawwa, na gyara wanda aka gani.
Ba ma su da muke tare da su ba a koda yaushe a nan jihar Kano. Ya ce na ce masa ko ma wani ya kira mu ya ba mu shawara na gyara, in Allah da za mu ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma Alhaji Kamilu Koko ya ce Ali da kai da Musbahu ku ne dambe. Ya ce ku ka ɗauka ga dambe, dambe ta kai inda ba ku kai ba. Da sauran 'yan jarida. Ya ce ku ka ɗauki dambe ku kai ta inda ba. Ya ce da dambe in a jihar Kano ake ta jihar Kano ko ake ganin ta.
Gaskiya ne.
Amma da kuka shigo harka kuka faɗaɗa ta, gashi nan kowa ya shiga, kowa ya yana ganin harkar nan a duniya. To Alhaji Kamilu Koko, muna godiya da irin wannan shawarwari da ka ba mu. Allah saka mana da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci a irin wannan soyayya da kake nuna ma Alhaji Kamilu Koko, babban aminin Rara. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Musbahu, a cikin minti ɗaya zan ɗan yi wani tsokaci ga Babban shi wani masoyinmu ne shi ma, kamar yadda nake gaya maka.
Na'am.
Eh, shine Alhaji Sani Mai Royal ɗin nan dai.
Na'am.
Ka san ni duk sanda na zo program
Eh, yayi kyau, yana da kyau Alhaji Sani Mai Royal ai.
Sai na taba shi.
Eh, amma kuma Aliyu Muhammad, muna bin ka bashi fa. Bashin da muke bin ka guda ɗaya ne, baka taɓo mana na Batula ba, na Batula ke ko wannan.
Allah sarki.
Yau kai muke bi bashi.
Ka ce mun Alhaji Abdulaziz.
Alhaji Abdulaziz.
Angon Sahura.
Angon Sahura ne sai ce. Baka taɓo mana shi ba. Angon Sahura.
Angon Sahura.
Angon Sahura ai ba za mu manta da shi ba.
Ai jiya ya kira ni. Ya yi min voice ta WhatsApp. Ya ce in muka ce masa angon sahuran nan, sai ya ji kamar ya ɗauko wata kyautar Ka'aba ya ba mu.
Allah
Inda ana ba da kyautar Ka'aba, ya ce zai kamar ya ɗauko, ya ce duk Ya ce duk sanda ya je harami sai mana addu'a.
Kamar ya kai mu can. Allah sarki, Allah saka ma da alkhairi.
Ya ce saboda ya ce matar sannan, ya ce ba a cika samun mace irin wannan matar tasa ba wacce za ka bata abu a wannan zamanin ta ce a'a, yayi yawa, tausaya maka nake.
Tausaya ma nake kai, gaskiya dai. A ana samu, amma fa sai dai an bincika ba.
Ya ce ana samu, amma gaskiya ana daɗe ba a san kuma gaskiya haka ne. To Alhaji Abdulaziz Lungui angon Sahura, muna godiya da irin soyayya da kake nuna mana, muna godiya. Akwai da Allah masoya ku gafarce mu. Akwai sunannakin da wasu in ka zo program zaka dinga manta su.
Gaskiya ne.
Amma kowanne masoyi wallahi muna tare da shi.
Gaskiya ne.
Akwai masoya da yawa, kamar yadda na gaya maka shi Alhaji Sani Mai Royal masoyinmu ne, ko da yaushe muna tare da shi, shi ma da masoya ga sunan daban-daban na duniya da wasu ba sai mun ambaci suna ba, kowanne duk wani masoyi za ga muna tare da shi.
Gaskiya ne. Da yawa.
Ba sai mun fito mun ambaci sunanka ba, mun san kana tare da mu, mu ma muna tare da kai.
Gaskiya ne. To Ali Muhammad, daɗin daɗawa, kamar yadda mutane suke faɗa da ƙoƙarin da muke mu kanmu duka 'yan YouTube na Najeriya masu ɗauka harkar wannan wasan dambe, inda ƙoƙarin da muke. To alhamdulillahi, akwai wata dirka. Wannan duka ita ma tana ƙara ƙarfi akan harkar wannan wasan gargajiya. Kamar in ce ba mu manta ba, akwai wato group group na dambe, kamar mu ce irin su wato Dambe Supporters na da kuma irin su wato ga su nan dai group group da yawa.
Akwai wani group wanda ni ma sun ma bani admin a cikin group.
Na'am.
Shine Arewatawa dan ba ne ko mene, something like that.
Duniyan Arewatawa ko?
Masoya Arewatawa. Group ne shi ma, amma na kusan na Arewata ne gaba ɗaya dai gaskiya.
Sannan akwai Dambazalla su Saminu Ke Umar wanda yake Kaduna. Su ma yaran nan alhamdulillah suna ƙoƙari sosai fiye inda baka zato.
Akwai Katsina masoya
Akwai Katsina, akwai Kebbi Damban Gargajiya. Kai ga group group nan da yawa, muka ce za mu lissafo muku su, wallahi sai mu kusan kai wasu lokaci a nan. To duka mu ne muku fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Wannan group group da kuke kuma kuna ƙara ƙarfi, kuma alhamdulillahi da ɗaukar da kuke yi kuna da ɗaukar da kuke yi, kuna ɗaukar nambobinmu, duk inda kuka ga nambanmu mu 'yan YouTube kuna ɗauka kuna samu a cikin group nan don mu dinga watso muku abubuwa. Kuna yin ƙoƙari kuma alhamdulillah, ku ci gaba da yin hakan, saboda mu wasan gargajiyan ba ma so ya ƙasa, so muke al'adar mu ta ɗaga ta sama. Aliyu Muhammad.
Ai musu ba wa ɗan dakata mana.
Na'am.
Ban san kila ko zaka dan cikin minti 1 ko zaka dan tsakuro mana mai Ka dai gane.
Ali Muhammad, ai wannan sabon din da kai, ai yanzu ai ya ware hannun, ai ya ware hannun, ai na san da wa kake nufi.
Ka dan tsakuro.
A'a, ai ya ware hannun ai.
Ya ware?
Eh, ya kira ni a waya ya ce ya soke kadinsa, ya yarda da shawarar da muka yi masa. Kuma alhamdulillah shi ai yanzu na ma ai Mansur mutumin mu ne. Ai Mansur mutumin mu ne.
Ka san ne haka?
Eh, a na ce ma ai a da kake nufi da kai haka, yanzu ya ware hannun ai.
Ne haka, ka san abin da nake nufi.
Ya ware hannun. Eh, dan yanzu haka ba Yana ya ware hannunsa Mansur.
Ya ware hannun, Mansur ya ware hannun?
Ai Mansur mutumin mu ne. Mansur ka zama nama ai, dama namun ne kai. Eh, kuma tunda kai ma ka ɗauki shawara.
Yanzu ya ware Ya ware hannun dai.
Eh, ya ware hannun ai.
To shi kenan. To musu babu.
Na'am.
A cikin minti 1 kuma ma dai.
Na'am.
Zan so kai mana tsokaci ga kasan muna nan jihar Maraba, muna nan jihar Nasarawa.
Garin Maraban Nyanya ba?
Gidan damben Idris Ɓanɓarewa.
Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Duk wata soyayya ta duniya Ɓanɓare ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Kaga lokacin da wasu suka ƙi mu, suka nuna mana ba sa yi da mu.
Ba sa yi da mu, gaskiya ne.
Shi sai ya ɗauko mu sai ya ce ku zo, ya ce musu bahu da kai da Ali, kai da duk wani ma ɗan YouTube wanda ake gani an tsangwame shi, ku zo, ni naku ne.
Kuma ya riƙe mu. Gaskiya ne.
Ku zo ku zauna tare da ni. Zan biya muku hotel, zan ba ku kuɗin abinci.
Gaskiya ne.
Kaga ai wannan mutumin da ya kamata a yaba masa.
Mu dai ala kulli halin masu kallon mu da sauraron mu, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wani yanayi a baya in ba ku manta ba da muka tsinci kanmu a kan wasu ɗan abubuwa wanda ma ba su kai sun kawo ba, wanda mutane har yanzu suke ta tunanin ma ba su san menene ma asalin abin da yake faruwa ba, suna yanke hukunci akan abin da ba su sani ba.
Wani ma bai bibiya ba.
Don har yanzu a duk waɗanda suka ga wannan program ɗin da abin da ya faru a baya, idan zaka tara mutum 100, mutum 95 idan ka tambaye su ka ce wai tsaya, me tsakanin rigiman nan ta 'yan YouTube da ƙungiyoyin dambe, wallahi ina ji mutum 90 Ba ma duka ba, mutum 95 ba za su iya baka actual ɗin abin da yake faruwa ba, su ce sun sani kan kaza kan kaza ne, sai dai kawai su harshashe su ce mu muna ganin kaza ne, wanda za su iya bayarwa ina ji sai wanda aka yi a gaban su wanda suka sani.
Ƙungiyoyin dambe ma ba duka ba.
Mu kuma dama kamar yadda muka faɗa, mu muka san me yake faruwa kuma da sauran mutane wanda suka aka yi a gaban su suka gani. Mu ba wani abu ba, alhamdulillahi Idris Bambarewa ba mu da za mu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara arziki, kuma Allah ƙara soyayya da yake wa mu ƙungiyoyin 'yan YouTube na masu ɗaukar damba a faɗin Najeriya.
Gaskiya ne. Ƙarin daɗin daɗa wasu bawo shi Idris Ɓamɓarewa, ka san mutum ne in baka san shi ba sai ka ɗauka yana da wahalar zama. Amma sai ka zo kusa da shi ne za a gane mutumin nan mutumin arziki ne. Sai ka zo kusa da shi za a gane yadda ake gaya maka a wani waje ba haka ba ne.
Gaskiya ne wannan.
In ka duba bawan Allah nan yau akalla mun kai wata ɗai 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 kusan wata 3 zuwa 4 zuwa 5 zuwa 6 ma'anan muna tare da shi.
Gaskiya ne.
Shi yake ɗawainiya da mu, shi yake komai da mu ba tare da ya nuna ya gajiya ba.
Gaskiya ne.
Kaga ai wannan bawan Allah mutumin da za a yaba wa ne. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
To ba za mu yi amfani da wannan dama musu bawu, ka san gobe Ladi.
Na'am.
Kuma ka san an ce gobe ita ce
Idi.
sallar idin Maraba.
Na'am.
Wanda in aka ce sallar idi masu kallon dambe sun san abin da nake nufi. Duk dai Maraba za ga ranar Ladi, ranar Ladi ana dambana ban mamaki a nan Maraban Nyanya, wanda yake kamar gobe za a yi ajin rabe, kuma akwai damban da za a yi, damban da ba a taɓa yin sa ba gaskiya.
Na biki ne, murnar biki ba? Gaskiya ne.
Wanda akwai manya-manyan 'yan damba, har Ebola ma ya kira waya ce zai zo ya sauke tubansa a nan.
Eh, to ai muna nan muna jiran sa Abdulrazak Ebola ba.
Kai Ebola, Ebola, muna jiran ka zo ka sauke tubanka a nan.
Eh. Ka zo ka saka tubanka a nan Maraban Nyanya.
Yauwa, ka zo ka sauke tuban dan ka ce yauwa, ka san Ebola madambaci ne.
Eh, doki kenan. Doki muna nan muna jiran ka doki. A Ebola ai akwai dambe.
A lokacin Ebola yana barin kudu sai kudu ta yi mare mare kawai tana nema ta faɗi.
To amma yanzu ai muna da jin alamun Ebola zai dawo wasa. To kuma in dai ya dawo mun san zai motsa kuɗin.
Eh to yan amma tunda Ebola zaka da Allah Ebola muna roƙonka ka dawo ka motsa kudu.
Gaskiya ne.
Saboda Ebola barin ka kudu daga nan kuɗin ta fara alamar suma, ta nema ta sume ma gaba ɗaya.
Na'am.
Amma tunda ka ce zaka dawo, na san akwai babban mai gidanka irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Uba Alhaji Tanko daraktan magina. Idan ka dawo dambe irin su Alhaji Sarki dan Isa, ba ƙaramin faranta musu rai zaka yi ba a wannan lokaci inda zaka ƙara farfaɗo da kuɗin.
Gaskiya ne.
Na san ka dawo dambe Ebola da ka ce zaka da Maraba, zaka zo Maraba ajin yaron ka Rabi Bahagon Ebola, to muna jiran ka.
Gaskiya ne.
To banda shi Ebola akwai yan damba da dama irin su Autan Dan Bunza. Ka san Autan Dan Bunza dai abokin Raba ne.
Rabe ne sosai ma.
Kuma Autan Dan Bunza kamar amini ne ga Ebola. To shi ma Autan Dan Bunza zai zo da sauran yara yaransa duk za su zo wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa. Akwai irin su Bahagon Autan Mamman da dai sauran su duka za su zo. To masu kallo dai zan iya ciya ranar Ladin da musu ba ka san wannan sako da nake gaya maka?
Gaskiya ne. Na'am Aliyu Muhammad.
Ai ni sha'afa ne.
Eh.
Ka san abubuwan da yawa wai mutuwa ta je kasuwa.
Na'am, na'am.
Akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Ibrahim.
Eh.
Musuwa ka san saƙon da nake so in gaya maka?
Na'am, na'am.
Ka san abu da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Wannan saƙon akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Ibrahim daga garin Zaria.
Na'am. Na'am.
Kwanaki ya aiko min da naira 10,000.
To kai amma Allah saka mu da alkhairi.
Ya aiko min da ya aiko min da naira 10,000 ya ce Ali ɗan jarida, ya ce gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ka kai da Musubawu.
Na'am.
Ya ce ga naira 10,000 nan.
Na'am.
Ya ce kai da ganin ka kai ba Kano ba ne. Ya ce dan ya ce wai kamar yadda ya faɗa.
Eh. Ya ce ma.
Ya ce wai a Kano babu fari.
Eh. To, a kamar ya babu fari.
Haka ya ce.
A wannan da ya dai faɗi zai sarransa daidai. Mu Kano Allah na tuba, Ko ni ɗin nan ma Allah na tuba, ba gwagwarmayar rayuwa bace ta sa na ɗan yi na yidu.
Kana ji musu wai a Kano babu fari. Sai ya ce Ali ɗan jarida, ga ₦10,000.
To.
Ya ce ₦11,000 kai ya aiko. Ya ce Ali ɗan jarida, ka ɗauki ₦10,000.
To.
Ya ce dan Allah, dan Allah ka biya wajen Saba Bread. Ka so biredi na ₦1,000. Ka kawo musu bawu. Da ₦1,000 nan.
Ni kai ya baka 10,000. Dama ba san sake ne, ai zai iya ai. Yaran mu ne ka san.
Ya ce ka maka biredi naira dubu ɗaya.
Mun gode, na gode da biredin da aka ce a kamun, na yadda biredi to amma aka gaya masa. Ina masa albishir da wannan kamfanin gurasa da muka buɗe. Dama dai Zazzagawa sun fi kowa yawa a kan layin cin gurasan nan. Kuma insha Allah muna da sa ran za mu ƙara buɗa shi saboda kullun zage-zage ƙara yawa suke akan layin cin gurasa.
Kamfanin gurasa, ina kuka buɗe kamfanin gurasa?
A nan Kano ne.
A Kano?
Eh, a Kano ne.
Me yasa ba ku kwashi Zaria?
A abin da yasa muka kai Zaria ai cika za ta yawa, amma in aka ce Kano ne za su ringa shiga a hankali suna ci. Shi yasa ba za mu abin da ba.
Kuna ba su asari, kuna ba su asari kenan.
Shi yasa muna ba su Kullun ana yawan shigo da ita to amma za mu ƙara buɗa musu shi. Shi yasa nake gaya zage-zage ku bi a hankali ku shiga Kano a layi a hankali, kowa zai samu gurasarsa insha Allah rabbi.
To Musbahu.
Na'am.
Shi wannan bawan Allah da ya ce a baka biredi na ₦1,000 nan. Ya ce wai Kano babu fari, kai ka yadda?
A wannan magana ce ai ka san su ai yaran mu ne.
Wai cewa yayi da ya gani ne fa ya ce wai amma kai Ali ba dan Kano bane.
Eh, wato ai ka gaya masa, ka bayi sako, ka gaya masa ka ce na gode da wannan biredi da aka ce a man na 1,000. Yauwa, amma kai na karɓa na gode, amma zan haɗa ma da biredin kai ka cinye ko da cin fulawa ai zage zage su aka sani cin fulawa. To godiya miki da Allah saka da alkhairi.
Sako daga Musbahu Kano da Ali ɗan jarida. Muna godiya da wannan lokaci da kuke bamu masoya. Idan wani lokaci ya sake bamu dama in Allah ya yarda masoyanmu muna tare da ku 100% duk inda kuke a duniya, masoyanmu daga gida Najeriya da kuma wajen Najeriya, Nijar ne ko Ghana ko kuma wato Togo ko Libya ko dai duk inda kuke masoya muna tare da ku 100% a wannan lokaci.
Shaddodi na kira gaba.
Kuma masu kallo, duk lokacin da ku aiko da sako za a kawo sako a mika shi ga duk wanda kuka ce a bawa. Masu kallo mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu gidanmu kada ku manta ƙarshe na gaya muku ni Musbahu Kano ina sai da shaddodi fa yauwa da takalma duk wanda kake so insha Allah rabi ga ko Ali Muhammad kuka kirawo ko ni kuka kirawo duk inda kuke za mu tura muku sako in Allah ya so ya da. Kada ku manta ku dinga biyo mu a ko ina a ko ina in Allah da za ku dinga samun wannan sako. Kai
Kuma masu kallo akwai abin da muka sha'afa shine za ku dinga bibiyar shafuffukan mu na yanar gizo irin su YouTube, Facebook da Instagram. Shafinmu na YouTube na farko za ku nemi Duniyar Dambe. A wannan lokaci za ku dinga samun irin waɗannan wasanni ko dambe ko kuma irin wannan firarraki. Sannan sai tashar Musbahu Kano YouTube, shi ma in kuka nemi za ku dinga samun irin shahararrun dambe ko kuma irin wannan firarraki. Sai tasha ta mai suna Damben Mazaje TV da kuma yar autatta mai suna Matatar Gaskiya. Akwai wato Dambe Sport, ita ma za ku dinga lalubar irin wannan wasanni. Sai Damben Najeriya wanda shi ma za ku dinga irin samun irin waɗannan wasanni. Sai Dambe Unlimited duka a yanar gizo. Sai kafafenmu na Facebook akwai wato Matatar Gaskiya a shafinmu na Facebook kenan. Sai shafinmu na Instagram shi ma mai suna Matatar Gaskiya. Sai shafinmu na TikTok mai suna Aliyu Muhammad.
Gaskiya
A kowane lokaci muka tashi za mu dinga samun ku irin wannan ƙayatattun firarraki.
Ka yi manto Aliyu Muhammad.
Na'am.
A Instagram ni ma idan an bi za a samu Musbahu Kano a Instagram, sannan a TikTok ma za a samu Musbahu Kano, a Facebook ɗina ni ma in Allah da in kuka bi za ku sami Musbahu Muhammad anan.
To masu kallo muna tare da ku 100% mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Mun gode, mun gode, mun gode mabiyan masan mu.